Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 74. Lokacin da ya shigo gidan, kallonta take yi ya ɗauke mata hankali, motsinsa ta ji amma bata ji sanda ya shigo ba. A natse ta ɗago kanta ta kalli bakin ƙofar falon. Lokacin ya juya domin rufe ƙofar, ko da ya juyo, haɗa ido suka yi, ya ji gabaki ɗaya kuzarinsa ya ƙare. Bata taɓa kwalliyar da ta burge shi irin ta yau ba. Ɗaurin ɗankwalinta da yanayin fuskarta da ya gani shi ya fahimtar da shi cewar akwai tsiya kenan, don fuskarta har yanzu babu sassauci. Barka da zuwa ta yi masa, ya amsa yana kallon ta tare da kallon TV, don ganin wane fim take kallo da ya ɗauke mata hankali. Kusan minti 2 yana tsaye a gurin kafin ya nufi bedroom, jikinsa duk a mace. Ya tsani ya ganta cikin rashin walwala. Ya zauna ya yi tunani da nazari, ya gane akan duk abin da take fushi. Wannan dalilin ya sa ya ɗaura ɗamarar faranta mata rai. Tabbas a tsakanin jiya da shekaran jiya Zainab ta shiga haƙƙinsu. Dan sai suna dab da biyan buƙatar su take katse musu hanzari. Yau kuwa duk zai fanshe bashin da ya tara. Har ya kimtsa jikinsa ya fito falon, tana zaune a inda take don ko tunanin bin sa ɗakin ba ta yi ba. Ita ma yau akwai abin da ta ƙudurta a zuciyarta. Zama ya kusa da ita yana naniƙarta. Ta ɗan gyara zamanta, gabanta na faɗuwa, hannunsa ya sa ya zagaye ƙugunta. Ya ɗaura kansa a kafaɗarta. A hankali ya ce, "Amarya, me zan samu ne?" Cikin basarwa ta zame kafaɗarta ta ce, "Akwai abinci na yi maka har kala uku, sai wanda kake so." Ya juyo da fuskarta suna fuskantar juna. Yanayin kallon da yake mata ya sa tsigar jikinta miƙewa. Kau da kanta tana ɗan gyara zamanta. Hannunsa ya sa ya tuge ɗaurin ɗankwalinta ya ajiye gefe da faɗin, Tunda na shigo na ga wannan ɗaurin ɗankwalin na san akwai sauran rigima. Ashe baki huce ba. Ni ba da na kwana da Zainab ba wani abu ne ya shiga tsakanina da ita ba. Cike da mamaki take kallonsa ta ce, "Ni ma ai ban ce ka yi wani abun da ita ba. Dama ai na san za ka kula da baby Ummi ne yau. Dama na san za ka kula da baby Ummi ne. Yau ma kuma na ce ka je ka kwana da su, wallahi ban damu ba." Yana hargitsa mata jiki ya ce, "Baby Ummi ta samu sauƙi, yau babu inda zan je. Insha Allahu muna tare har gari ya waye." "Hmm," kawai ta ce. Ta ɗauki ɗankwalinta za ta ɗaura, karɓewa ya ce, "Ki yi zamanki a haka, ina son wannan kitson ya yi kyau." Murmushi ta ta ɗauke kanta. Gefen kumatunta ya sumbata ya ce, "Mu je ki bani abincinki mai daɗi da gamsarwa." Ba ta yi musu ba, ta miƙe, shi ma ya miƙe da sauri ya riƙe hannunta suka nufi gurin cin abincin. Tsaf ta haɗa masa abincin ta tura a gabansa, yana lumshe mata ido ya ce, "Tare za mu ci ko?" Girgiza kanta dai ta ce, "Ni tuntuni na ci abinci." Girgiza kansa ya yi ya gyara plate ɗin abincin. Tare da bismillah ya fara ci a nutse. Tana kallonsa ta gefen ido, sai kallonta yake kamar me, ko da wasa ta ƙi kallonsa, ballantana ta sakar masa fuska. Sai da ya kammala tukunna suka nufi falo, nan ma ya dinga janta da hira, wai dole sai ta bashi labarin fim ɗin da take kallo. Bata ƙi ba, tiryan-tiryan ta shiga bashi labarin fim ɗin yana kallon ta. Sha'awarta na ƙara tsananta a tare da shi, da ƙyar ya bari 10:30 ta yi masa a falo, ya ce ta tashi su je su kwanta. Ta ɗauki ɗanta ta bi bayansa, sai da ta gyara wa Daddy shimfiɗa tukunna ta shiga toilet ta sake sabon wanka. Ta fito ta shirya jikinta cikin kayan bacci duk akan idonsa. Tun kafin ta ƙaraso bed ɗin ƙamshin turarenta ya ruɗa shi, tana zama ya kashe bed lamp. Janyo ta yayi wani ƙanƙame ta yana shinshina jikinta. To a wannan daren amarya da ango sun gwangwaje, sun kula da junansu sosai, suka biya wa kansu buƙata. Da asuba ma ba su haƙura ba sai da suka sake wata mu'amalar. Ba su suka samu kansu ba sai bayan 8 na safe. A tare suka yi wanka sai wasannin soyayya suke. Abba ya Kicin ta nufa domin samar musu da abin da za su karya. Ya bi ta kicin ɗin wai zai taimaka mata, tana sane ta bashi yankan albasa. Ai kuwa yana fara yankawa yajin albasar ya sa ya ajiye wuƙar, babu shiri ya fita daga kicin ɗin. Yana mutsutsuka idonsa. Naja'atu ta dinga ƙyalƙyala masa dariya. Ya jima yana wasa da takwaransa kafin ya ajiye shi ya ɗauki wayarsa ya kunna. Lambar Halisa ya kira suka gaisa a mutunce, ya tambaye ta kwanan yara. Ta ce lafiya lau, sun tafi makaranta. Zainab ya kira, a daƙile ya amsa gaisuwarta. Ya ce, "Ya jikin Ummi?" Da sauri ta ce, "Da sauƙi, ga ta tana bacci." "Ok, sai na shigo." Abin da ya ce kenan ya kashe wayarsa saboda ya lura kamar da magana a bakinta. Shi kuma ba zai saurare ta ba. Abba a yinin ranar sai da ya kusanci Naja'atu sau uku, ko gajiya baya yi, ita kam daurewa kawai take. Amma har tafiyarta ta canza, duk gwiwoyinta sun yi sanyi.
Da zai tafi kuka ta sa kan lalle ya kawo mata Sadiqa ta taya ta kwana, ya ce akwai makaranta kuma za ki ba wa direban suwala tunda hanya ta bauɗe. Naja'atu da ƙyar ta haƙura ta bar shi ya tafi, amma ta so zuwan Sadiqa ko don ta ɗebe mata kewa. Abba ko da ya kwana a gurin Zainab bata sauya zani ba, don falo ya fito ya raba dare yana hira da Naja'atu a waya. Har ta dinga mamakin al'amarin. Ganin kamar hakan bai dace ba yasa ta ce masa bacci take ji za ta kwanta. To jin hakan ya sa ya yi mata salama ya kashe wayarsa. Ya gyara kwanciyarsa kan doguwar kujera. Bargo ya ja ya rufe kafafunsa. Zainab sai da ta ci kuka mai isar ta sannan ta fito falo ta same shi. Lokacin har bacci ya soma ɗaukarsa. Ta tsuguna gabansa tana kuka. Buɗe idonsa ya yi tare da tashi zaune. Menene? Ya faɗa yana hararta. Hannunsa ta riƙe, murya na rawa ta ce, don Allah ka yi haƙuri ka zo mu je ɗaki ka kwanta. Na yi maka laifi na baka haƙuri, Allah ma ana masa laifi ya yafe, don Allah kai ma ka yafe min. Sassauta fuskar sai ya ce, na yafe miki, ki je ki kwanta zan shigo yanzu. Jiki a sanye ta miƙe. Ya bi bayanta da kallo a lokacin da take ƙoƙarin shiga ɗakin, tausayi ta bashi. Ya fahimci ta yi nadama sosai akan abin da ta yi. Komawa ya kwanta don baya jin zai bi ta ɗakin, amma kuma zuciyarsa ba ta ƙullace ta ba, don yana mata uzuri da yarinta da kuma rashin samun nagartattun 'yan uwa. Abba haka ya gama kwana biyunsa a gurin Zainab, babu wata mu'amalar arziki da ta shiga tsakaninsu, sai gaisuwa, amma kuma ya daina hantarar ta gami da ɗaure mata fuska. Fuskarsa a sake yake amsa mata gaisuwarta. Ko da ya koma gurin Halisa sosai ya yi mamakin irin tarbar da ya samu. Halisa ta gyara jikinta tamkar wata amarya. Ta karɓe shi hannu biyu-biyu ta biya mishi buƙatarsa ta kowane fanni. Naja'atu tun da ya bar gidanta take gyara jikinta da magunguna irin wanda Hajiya ta bashi ya kawo mata daga gurin Anty Hafsa. Ita da kanta kafin zuwan ranar girkinta sai da ta yi da ta sani, don kullum da buƙata take kwana take tashi. Ta rasa waye ya kawo wa Hajiya magani mai kyau haka. A ranar da ya dawo gidanta kasa haƙuri suka yi dare ya shiga sosai. Ana sallar isha'i suka kulle ƙofa. Ikon Allah, kamar wasu mayan ƙarfe haka suka manne junansu suna abu ɗaya. Ba su samu kansu ba sai bayan 12 suka yi wanka sannan suka zauna domin cin abinci. Alhamdulillah jikin Salim ya yi sauƙi sosai don har ana shirye-shiryen sallamarsa. Ranar Asabar Salimat ita da na Burago suka je asibitin domin duba shi da kuma faɗa masa irin mugun abin da suka yi masa. Yanzu idan kuka ga na Burago sai ya ba ku tausayi. Rigar sanyawa ba shi da ita, duk komai nasa ya ƙare a gurin caca. Sai da ya ga ba shi da komai sannan ya haƙura, a lokacin ne kuma nadama gami da dana sani suka shiga jikinsa. Tabbas da ya ɗauki shawarar mahaifiyarsa da duk hakan bata faru ba. Yana ganin da ya buɗe gurin cajin waya da ya dinga samun kwabo da ɗari, amma yanzu baya aikin komai sai bige-bige. Da ƙyar ma suke samun abin da za su sa a baki. Salimat ma ta lalace duk ta rame ta yi baƙi ƙirin. Dan dama mai take shafawa na ƙara haske, to babu kuɗin siya. Sannan alazawan da ke bibiyar ta sun daina, yanzu komai ya cakuɗe musu. Mahaifiyarsu ta ce yaƙi ne yake bibiyar su, saboda haka su shirya su je su nemi gafarar wanda suka zalunta. A bakin yaran unguwa suka ji rashin lafiyar Salim ɗin. Na Burago ya tambayi asibitin da yake aka ba su kwatance. Kai tsaye a daidaita sahu suka shiga domin zuwa duba shi. Salim cikin sanyin murya ya ce, na yafe muku abin da kuka yi min, amma ni ma wannan kuɗi ba halak ɗina ba ne. Na tsohon ubangidana ne da na zalunta, saboda haka wurinsa za ku je ku nemi afuwa. Na Burago ya ce ai kuwa insha Allahu zai je har kasuwa ya same shi domin ya nemi gafararsa. Ɗaya daga cikin yaransa ne ya shigo yana faɗa masa wani na so ya gan shi. Ya ce ya shigo da shi. Na Burago zubewa ya gabansa yana zubar da hawaye. Abba ya nuna masa gurin zama tare da faɗin ya zauna, ya daina kuka, ya faɗa masa abin da ke faruwa. Na Burago ya share fuska da hankicif ya shiga faɗa masa abubuwan da suka faru. Abba ya dinga mamakin al'amarin kafin ya kalle shi a nutse ya ce, babu komai, na yafe maka, insha Allahu maganar ta wuce. Allah ya kiyaye gaba. Na Burago godiya ya masa sosai ya miƙe da niyyar tafiya. Ya ce, yanzu wace sana'a kake? Na Burago ya ce, ba ni da sana'a Alhaji, sai bige-bige nake. Ya ce, gobe ka zo kasuwa zan sama maka gurbin zama, sai ka ci gaba da taimakawa kanka da mahaifiyarka. Na Burago ya rasa wace irin godiya zai yi masa. Abba ya ce, daina gode min, ka gode wa Allah domin shi ne ya nufe ni da na taimaka maka. Allah ya sa ka zama alkhairi a tare da ni. Na Burago ya ɗaga hannu sama yana gode wa Allah tare da addu'ar Allah ya ɗaga darajar wanda ya taimake shi. Tun daga wannan rana na Burago ya zama ɗan kasuwa. Allah kenan, babu yadda baya shirya al'amuransa.
Babu laifi idan mutum ya maka sharri kai masa alkhairi, ka fi shi a gurin Allah. Bayan sati 2 ya kasance yau saura kwanaki 2 su tafi ƙasa mai tsarki kamar yadda ya faɗa mata. Duk wani shirye-shirye ya gama ya kuma shaidawa matayensa. Halisa dai bata nuna wata damuwa ba. Zainab ce dai ya rasa inda ta dosa. Kuka take yi mai wai ita ma tana so ya je da ita. Ya ce ta bari da azumi sai su je gabaki ɗayansu. Ƙin yarda ta yi, ta dinga kawo masa hujjojinta na cewar ai ita ma da ya aure ta bai je da ita ba. Don haka idan Umara za shi to kawai ya yi tafiyarsa shi kaɗai, ba sai ya je da kowa ba. Gajiya ya ƙyale ta don baya so ya faɗa mata maganar da za ta sake hargitsa ta. Don ya lura yarinyar na da masifar kishin tsiya. Ana yi gobe za su tafi, Naja'atu ta je ta yi sallama, iyayenta suka saka mata albarka tare da fatan zuwa da dawowa lafiya. Hajiya da Alhaji ma addu'a da suka yi kenan. Yaya Ramlatu ta ɗauki Daɗi ta goya shi a bayanta. Dama yaron ya saba da ita, shi yasa bai yi wani kuka ba da za ta tafi ma. Da za ta tafi ma ta yi ta ɗauke shi ya ƙi. Hajiya ta ce ko da kin tafi ba zai damu ba tunda ya saba da mu kuma yana cin abincinsa. Ai babu abin da zai same shi har ku je ku dawo. Wannan maganar ta Hajiya ya sa hankalinta ya kwanta. Dan dama tana ta tunanin yadda za a yi ta tafi ta bar yaron, sai kuma gashi ya yi mata bazata. Kamar jira ake su tafi, Halisa ta kama ciwo, zazzaɓi da mura kwana 2 da ta gaza gane abin da ke damunta. Sai kawai ta tafi asibiti. Dr. Sa'adatu ta duba ta tsaf ta fito da kyakkyawar result, ciki na sati 3. Halisa ta dinga mamaki da ikon Allah. Ashe dai tana da rabon wata haihuwar? Wallahi ita har ta fitar da rai. Addu'a ta shiga yi kan Allah ya bar mata cikin kada ya zube. Ta koma gida cike da murna da farin ciki, amma ba ta tunanin za ta faɗa wa mai gidan sai cikin ya yi ƙwari tukunna. Don saboda ba ta so ya sa rai ya zo ya zube. Abin da bata sani ba kuwa shine tuni Dr. Sa'adatu ta kira shi a waya ta shaida masa. Abba ya kasa ɓoye farin cikinsa ya shaida wa Naja'atu samuwar cikin Halisan. Murna ta dinga yi da faɗin ya kira ta a waya ya faɗa mata cewar ya samu labari tunda ɓoye masa take yi. Ya ce ƙyale ta, ai za mu koma ne sai na ji hujjarta na ɓoye min kyautar da Allah ya yi min. Naja'atu na dariya ta ce wataƙila ko kunya take ji. Ya ce wace irin kunya kuma? Halisa ba yarinya ba ce da za ta ci kunyar faɗa min tana da ciki. Akwai manufarta na ɓoyewa. Ta ce to Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya. Ya amsa da amin ƙasa-ƙasa ya ce ke ma tashi mu je na sa miki na 'yan tagwaye. Dan na lura ke ce za ki iya ɗaukar su saboda jarumtarki. Dariya take tana kallon sa, ya ƙanƙance idonsa haɗi da kai hannunsa kan leɓunanta yana shafawa ya ce, da gaske nake wallahi. Duk cikin matana ba wai ina kushe ƙoƙarinsu ba, har Halisan kin fi ta juriya da ƙoƙarin ɗaukar lalurata. Ɗan murmushi dai tana masa wani sirtaccen kallo ta ce ba na so kana fasa min kai, kana sawa kaina yana girma. Ya sa dariya da faɗin shikenan tunda ba kya so na yaba bajintarki, sai na yi shiru da bakina. Ƙasa ƙasa ta ce ai ba ka iya shiru, ka dinga sambatu kenan. Jiya ma har kuka sai da na ji kana yi, cike da mamaki. Ya buɗe baki yana kallon ta, ta fashe da dariya tana nuna shi da hannu. Fuska ya ɓata ya ce ke, ni fa duk yanayin da nake ciki bana shashancin nan. Sharri kawai kika yi min. Dariya ta dinga ƙirƙira masa ta ce habawa, ai duk abin da kake yi ina jin ka. Sai dai kawai na kalle ka. Murmushi yana girgiza kansa ya ce to na ji, ina sambatu amma bana kuka, saboda haka a bar magana. Ta gyara fuskarta tare da faɗin to shikenan an bar magana. Amma tunda ka ce baka kuka yau sai na sa ka yi. Ya ce haka kika ce dai. Hannunsa ta riƙe tana masa kallon ƙasan ido ta ce tashi mu je to. Miƙewa ya yi kamar raƙumi da akala ya bi bayanta. Rayuwar aure mai tsafta suke gudanarwa a ƙasar Saudiyya, sannan kuma kusan kullum suna harami suna kaɗaita kansu ga Allah. A nan suke yini sai dab da magariba suke komawa masaukinsu. Cikin satukan da suka yi a ƙasar ita da shi sun yi wani fresh, kana ganin su ka ga ma'auratan da ke matuƙar ƙaunar junansu. Sosai suke kula da junansu tare da roƙon Allah ya dawwamar musu da zaman lafiya a zamantakewar aurensu. Abba ya yi wa iyalansa tsaraba sosai, musamman Zainab da kullum cikin yi masa ƙorafi take. A rana sai ta kira wayarsa sau uku tana tambayar sa yaushe zai dawo. Kasuwa suka shiga domin siye-siyen da ba a rasa ba. Naja'atu ganin kamar ya fi ɗaukar wa Zainab abu ya sa ta ji rashin daɗi a zuciyarta ta ce, ita Anty Halisan ba mutum ba ce kenan. Yana duba wata abaya ya ce saboda me kika faɗa haka?
Taɓe baki ta ce, na ga Zainab kake wa siyayya ita kaɗai. Shiru ya na minti 2 ya ce, a gaban ki fa take damuna da kiran waya akan sautin da ta bani. Ita ma Halisan wanda take buƙata na siya mata. Shiru ta masa ta gaba tana dube-dube, ta lura kamar tsoron Zainab ɗin yake. Don wata rana idan ta kira wayarsa fakar idonta yake ya je ya laɓe a wani gurin. Ya jima yana waya sai ya shigo ya dinga wani muzurai. Tana kallon sa sai da ya ɗaukar mata dogayen riguna manya guda biyar da kayan kwalliya da takalma haɗi da fashion masu kyau da tsada. Sai bayan ya gama ya ce mata wai ta duba su Saddiƙa kayan da suka dace. Share sa ta ci gaba da duba abin da take buƙata. Gefen gold ta nufa ta tsaya tana duba su, ga su nan reras a cikin glass. Wannan yana wane wannan. Wani abu ta latsa a gurin ya buɗe, wasu guda biyu ta gani masu iri ɗaya, set ne a cikin akwatinsu. Wato sarƙa da ɗan kunne sai zobe guda biyu a cikin kowanne akwati. Ita da Halisa ta ɗaukar, duk da ta duba kuɗin sarƙar ta gani hakan bai dame ta ba. Sai ya siya musu tunda ita Zainab na da ita. Sosai ta yi wasu Sadiqa siyar da ta dace, aka haɗa kayan guri guda kafin a yi total. Abba ba tare da damuwar komai ba ya biya kuɗin da aka caje shi. Yaran da ke gurin suka sa musu kayan a mota. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.